Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
الفضيلة مثمرات تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Na'am, don haka za ka same shi mai girmama baƙi, mai kyautata musu, mai yawan kyauta, yana fifita wasu akan kanshi. Za ka same shi mai ananiya ba, mai son kanshi. Shi kodoshi da aka kawo ya za a iya fara ɗauka, zai ga 'yan uwan shi, makusantan shi, al'umma sun fara samu, shi ba komai idan bai samu ba, amma dai mabukata su samu, na nesa su samu, baƙi su samu. Haka yake yi, ba ya kankame ba, ya ɗauki haƙƙin mutum 10 ya ɓoye. Subhanallah. Haka za ka same shi cewa ko da yaushe idan ya ga wanda yake cikin hali na kakanikai, ba hankalin shi ba zai kwanta ba. Mai ɗabi'u na gari sai ya ga ya biya mashi buƙata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya sauƙaƙe wa wani musulmi wata damuwa da baƙin ciki da yake ciki, to Allah zai sauƙaƙe mashi a nan duniya, Allah zai sauƙaƙe mashi damuwa da baƙin cikin ranar alkiyama. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alai. Duk wanda ya sauƙaƙa wa wani wanda yake cikin tsanani, shi ma Allah sai ya sauƙaƙa mashi. Taimaki 'yan uwanka musulmi, ka miƙa musu hannu na taimako, da to ɗaga su domin su samu su fita cikin halin da suke ciki. Ko da yaushe za ka sami musulmi na gari a tsakanin al'umma mai kamewa ne, kamar yadda muka ambata a shirin a wato wasu daga cikin shirukan da suka gabata, cewa manzo Allah sun cewa man yasta'fif yu'affuhu Allah. Duk wanda ya nemi kamewa sai Allah subhanahu ta'ala ya taimaka mashi ya kame. Don haka zaka sami wannan musulmi din, zaka same shi yana da kamewa, baya roƙo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana roƙo bawa bai sai kushe yana roƙo ba face ya zo ranar kiyama ba wata tsokan nama a fuskan shi, duk ta zube, a saboda ya zubar da mutuncin shi. Haka manzo Allah suka ce muna roƙo baya halatta sai ga mutane guda uku kawai. Duk wanda ba haka ba to yana cin haramun ne. Kada ka roƙi wani abu. Ɗayansu shine wanda wata musiba ta zo ta tafiyar da duk dukiyan shi, ya zama baya da komai. Shi ya kamata ya roƙa domin ya samu abin da zai iya tsayuwa. Na biyu shine wanda talauci ya mashi yawa har kowa ya kalle shi cikin wani yana cikin fatara da talauci. Ya kamata ya roƙa, ya halatta ya roƙa saboda ya samu abin da zai iya rayuwa da shi, ba don ya tara ba ya gidaje da roƙo, abin da zai iya rayuwa da shi kenan sai ya kame. Sannan da mutumin da ya je ya ɗauko ɗaukakiya, ya ga ana rikici na dukiya, ya ce ni zan biya kuma bai da su, to ya halatta ya roƙo domin ya biya wannan abin da ya ɗauka. Ko da yaushe za ka shi musulmi mai ɗabi'a ta gari a cikin al'umman shi ya iya wato mu'amala da mutane, yana iya zamantakewa da su, ya saba ana sabawa da shi, ba wanda idan aka gan shi ba ne za a kyamace shi, za a tashi a bar shi saboda ɗabi'u na munanan ɗabi'un shi ko kuma ƙazantan shi ko rashin iya maganar shi ko kaza. Za ka same shi ya saba yana shigewa cikin jama'a. Ko da yaushe ɗabi'un shi za ka ga suna tafiya daidai da ɗabi'u na musulunci. A zamantakewan shi ne, a cin abincin shi ne, a shan shi ne, a sa kayan shi ne, duk baya wuce haddi na musulunci wanda ya shar'anta. Abun kwaikwayon shi ne musulmi mumine na gari, magabata waɗanda suka gabata su ne abin da yake koya. Bai ɗauko ɗabi'an shi daga wato waɗanda ba musulmi, daga arna ko kafirai ko turawan yamma, yana ganin su ne suke da wayewa, su suke da fahimta.
Haka za ka same shi ko da yaushe a wajen majalisi, kamar yadda muka ambata, yana da ɗabi'u nagari wajen zamantakewa, wato wajen zama. Idan aka zo majalisi baya takura ma wani, bai ɗagawa. Idan aka zo magana bai wato kawai ya ɗauki shi ke ta surutu ya hana kowa ya magana, shi ne kawai ya iya, shi ya iya. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Ɗabi'ar musulmi ya kasance duk inda aka zo wani majalisi ana jin daɗin zama da shi, saboda sai dai ya amfana, sai dai ya faɗi alkhairi, sai dai ya faɗi kyawawan ɗabi'u, sai dai a ga abin koyi wajen shi, ba a dinga jin maganganu waɗanda suke ba su dace ba, waɗanda suke munana daga bakin shi. A cikin al'umman shi za ka ga yana kiyaye haƙƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa haƙƙul muslimi alal muslimi khamsun, iyadatul marid, haƙƙin musulmi akwai musulmi biyar, akwai ziyarar mara lafiya. Idan ɗan uwa makwabci ko wanda yake tare da shi a al'umma bai da lafiya, zai je ya gan shi, ya duba shi, ce mashi la ba'sa tahurun insha Allah, ce kada ka damu, Allah zai baka lafiya, Allah ya kawo sauƙi. Yi mashi addu'a, as'alullah al'azim rabbal arsh al'azim an yashfik, Allahumma rabban nas adhhab al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Kuma shi addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Haka kuma zaka same shi har ila yau bayan ya ziyarci mara lafiya, idan mutuwa ta faɗo a unguwa, wani ya mutu, ya rasu, haka ya tafi da shi aka yi mashi sallah, da shi za a raka shi a binne shi, ya zo ya ta'aziyya ga wato 'yan uwan wannan mamaci din, domin ya sauƙaƙa abin da suke ji na damuwa a zuciyarsu. Ittiba'ul jana'is, iyadatul marid wa ittiba'ul jana'is wa radd salam. Idan mutum ya mashi sallama zai ansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan a gaida ku aka yi muku sallama, to ku yi sallama da irin wanda ta fita, wato ku kyautata, ku ƙara assalamu alaikum, assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai dariya, ai murmushi, kaifa halukum, ya gida, ya yan uwa, ya kowa. Don haka raddu salam wa tashmitil atis. Haka idan mutum wanda ya atishawa a ciki ya atishawa, haƙƙi ne gare shi ya ce mashi, in ya ce alhamdulillah, ya ce mashi yarhamukallah. To don haka wa'annan daga cikin haƙƙoƙan musulmi akan musulmi za ka sami yana yi ƙoƙarin yin su. Ladubban musulunci gaba ɗaya yana ƙoƙari ya ɗabbaka su. Idan aka gayyato shi baya shiga gidan mutane sai da izini. Haka Allah subhanahu ya allazina amanu tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ce kada ku yadda ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun nemi izini, kun yi sallama, an ba ku izini sannan ku shiga. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi Abi Musa cewa sallama so uku ne, idan ka tabbatar da masu gida sun ji so uku kana sallama ba su karɓa maka, ka koma. Kamar da Allah ya ce wa idza qila lakum irji'u farji'u, idan aka ce ku koma sai ku koma cikin sauƙi. Wannan ladubba ne na musulunci, ba abu ne za ka yi fushi ba. Ka zo wani gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi, alaikum assalam wa rahmatullahi, in shigo, a'a kuma ya haƙuri sai wani lokaci sai ka koma. Haka Allah sau take cewa wa idza qila lakum irji'u farji'u wa aska lakum. Idan aka ce ku koma shi ya fi muku tsarkaka, ku koma. Kar ka ce kai dole sai ka shiga, ya za a maka haka, me yasa wani zai ce ba za ka shigo gidan shi ba? Bai cikin ɗabi'u na gari, ɗabi'a ta gari. Idza qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Da haka zaka same shi yana ƙoƙarin bin ladubba na musulunci wajen ta'amulin shi da gaba ɗaya al'umman da yake zaune a kanta. Haka idan ya zo gida yana sallama, ba zai zo yana leƙe gefe ba yana kallon al'auran gidan, la la ya juz. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wani zai leƙe ka ta gida, ya leƙo a cikin gida kafin a mashi izini, sai ka ɗauki dutse ko wani abu ka jefe mashi har ƙwayan idan shi ta tsiyaye, bai da haddi, ba kisasi, ba za a biya ba saboda shi ya ja ma kanshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ai an sanya isti'zan, inna ma ju'ila isti'zanu min ajli nazar, ai an sanya cewa in shigo ka nemi izini saboda min, saboda kada ka kalli abin da Ba a so ka kalla, kada ka samu mutane cikin al'auransu ba tare da sun kimtsa kansu ba ka zo ka shiga. To me yasa ka zo kana leƙe? Don haka za ka same shi kullum baya cutar da 'yan uwan shi musulmi da yake zamantakewa da su, yana kyautata musu, yana ƙoƙarin duk abin da zai faranta ma al'umman shirin shi zai yi, duk yadda zai sanya farin ciki a cikin zukatansu shi zai yi, duk abin da zai sauƙaƙe musu wahala shi za ka samu yana yi. Wannan shine ɗabi'a ta musulmi na gari a wajen ta'amulin shi da wato al'umma da society da waɗanda yake zaune da su. Kada ka yadda wani shari ya fito daga wurinka, kada ka yadda ka cutar da wani ɗan uwa musulmi. Kamar yadda muka ambata, duk wannan yana cikin nau'i na zalunci wanda ranar alkiyama sai ka biya. Ba abin da ya fi tashi hankali irin ranar alkiyama kana ji da kanka ka tauye sallah ba ka yi ta yadda ya kamata ba, ka tauye wani daga cikin haƙƙinta, azumi ka tauye wani daga cikin haƙƙinsu, ka yi hajji ba daidai ba, ka yi kaza ba daidai ba, duk akwai kurakurai. Kana ji da wannan, kana tsoron kada Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi zunubi kaza, ka yi zunubi kaza, kana jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya kama ka da shi. Sannan kuma ka zo ka samu kanka cewa ka zalunci dubban mutane wayanda baka san yadda za a yi ka biya su wato zaluncin da ka musu ba. Don haka ka yi ƙoƙari duk wanda ka zalunta tun a nan duniya ka nemi yafiyan shi. Sannan kuma ka kame kanka daga zalunci, kada ka yadda ka zalunci wani a dukiyan shi ko kuma wato a mutuncin shi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka ranar alkiyama daga neman wani ne mai haƙƙi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Dukiya ko ƴaƴanka ba za su yi amfanin ka ba, kowa yana cewa nafsi nafsi, li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ranan da mutum zai nisanci ya firu min abi wa ummihi, ya firu min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Zai tserewa, idan ya ga mahaifiyan shi zai gudu, idan ya ga baban shi zai gudu, idan ya ga 'ya'yan shi, matan shi zai gudu. Saboda me? Yana gudun kada wani ya neme shi da haƙƙi. Amma kuma duk wanda aka ci haƙƙi sai ya nema. Kowa al'amarin shi ya shafe shi, shi kawai damuwan shi shine za a yi shiga aljanna. To ranar da ake wannan kuma sai a nemi sai ka samu kanka cewa ka zalunci al'umma, an baka jagoranci, ko ka zalunci makwabta ko abokan zama, ko kayi kaza ko kayi kaza, ka zalunci iyalinka, ka zalunci kaza, sai ka samu kanka a haka. Ina za ka je da irin wannan yanayi? Allah subhanahu ta'ala yake iya gafarta maka zunubanka da kai, sawa'un ka nemi gafara ne Allah subhanahu ta'ala ya saka tuba, ko kuma mutum bai nemi gafara ba ya ji ranar alkiyama Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mashi saboda wasu ayyuka da ya yi a wasu wurare. Amma haƙƙin wani Allah subhanahu ta'ala ba zai taɓa yafewa ba. Duk wanda ka ci haƙƙin shi ka zalunta ba zai yafe maka ba. Sai an tsaye da kai a gaban shi, sai an muku hisabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa za a yi wato hisabi ga tunkiya wadda take tana da ƙaho ta tuni wadda take bata da ƙaho, za a yi musu kisasi tsakanin su kafin a ce musu kunu turaban. To ina ga wanda yake wato ina ga wanda yake cewa zaluncin mutane yayi, ya zalunci wato haƙƙin mutane, ya ci dukiyansu. Ana nuna mun lokaci yayi, a saurare mu a wani shirin na gaba domin mu ɗora daga inda muke tsaya. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya datar da mu daga alkhairansa ya kuma shirya da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.